Ar-Rahiqul Maktum, bahthun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salatu wassalam. Mun tashi daurul munafiqina fi gazwati Banil Mustaliki, wato rawar da munafikai suka taka wajen tayar da hautsini da tayar da fitina da tarzoma a wajen yaƙin Banil Mustaliki. Shi dama munafiki babban aikinsa shine yuzhirul Islama wa yubtinul kufra. Munafiki, babban munafikin shine wanda yake bayyanar da musulunci a baki, yake ɓoye kafirci a zuciyarsa. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Munafiki shine wanda in ya gamu da mai imani zai ce mun yi imani, in ya karkata kuma zuwa ga shaidanu yan uwansa sai ce inna ma'akum, mu ma muna tare da ku, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kayi bishara ga munafikai cewa suna da azaba mai ɗan karan ƙuna wacce za ta ƙona su, ta fatattaka su, ta ratattaka su, ta babbake su saboda munafunci da raba kafa. Walamma kanat gazwatu Banil Mustaliki, lokacin yayin da aka yi yaƙin Banil Mustaliki, wa kharaja fi hal munafiquna, munafiqai su ma sun fita wannan yaki. Mathalu qawluhu ta'ala: law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wa la awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. A suratul Tauba aya ta 47 Allah ta'ala ce law kharaju fikum, da za su fita yaƙi tare da ku ko a cikin ku, ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su ƙara muku sai ɓaci, ɓaci kawai za su ta yi, ba abin da za su yi na arziki. Wala auda'u khilalakum, kuma da sun kutsa a tsakaninku, ya baguna kuma fitinanta, suna nema muku fitina, sai sun kutsa tsakaninku sun haifar da fitina, sun tayar da tarzoma, sun kawo tashin hankali. Shi munafiki fa baya son a zauna lafiya, ya fi son ya haɗa ɗa da uba faɗa, ya ce yawwa yawwa, ya haɗa miji da mata faɗa, ya haɗa aboki da aboki faɗa, ya haɗa maƙoci da maƙoci faɗa, ya haɗa ɓangarorin addini faɗa. Kullum shi abin da yake jin daɗi ya ga ana naushi ko ana duka ko ba a magana ko ana gaba. Babban manufan munafiki kenan. Shi yasa munafiki baya son Allah, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Munafiki baya son addinin Allah. Munafiki na aqida, al-nifaqul akbar, shine wanda yake wato baya son Allah, baya son manzon Allah, baya girmama maganar manzon Allah, baya girmama maganar Allah, baya farin ciki da ci gaban musulunci, kuma yana baƙin ciki da ci gaban musulunci. Wanda aka jarabce shi da wannan musifar a zuciyarsa, to shine wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Munafikai suna can ƙurya ƙuryar wuta za a kai su, ko ba za ka samu mai taimako a gare su ba. Amma akwai munafunci na yau da gobe, irin mutum ya alkawari ya saba, ya magana ya ƙarya, a bashi amana ya ci amana, ya dinga yawan tada husuma, wai za khasama fajara, wai za ahada gadara, ya zama mayaudari. Ba zai ce maka yes or no, in ya ce yes ta iya zama no, in ya ce no ta iya zama yes. Yaudara, Allah baya son yaudara. Ka fito ka gaya mutum magana ɗaya kawai, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba kawai a yi haƙuri. Amma ce to zan duba zan gani, to ba ga yadda za ka zo gobe, zo jibi, to sai mun haɗu dai, akwai magana tana na ƙasa, kuma duk ya san ba zai yi ba, sai ya gama wahalar da kai kaf, a ƙarshe ka gano cewa abin kawai duk bocar iska ce. Wannan shine musifar munafunci, Allah ya tsare mu. Ƙarya, mutum ya saba da ƙarya, ya saba da cin amana, ya saba da saba alƙawari, to duk wannan siffofi ne na munafiki, amma ƙaramin ƙaramin munafikin. In ko ya kai babban, to hatsarin ya kai hatsari. Faqad wajadu mutanaffisina litanafusi bisharri, wato sun samu gurin numfashi inda za su ɗanyi ajiyar zuciya, wato sun samu ƙofa kenan. Mala yana so ya bayyana mana nan sun samu ƙofa, sai suka yaɗa sharri.
Fa atharul irtibaka shadida fi sufufil muslimina, suka kawo rudu mai tsanani a sahun musulmi, wadda ayatu shani'a, da kuma jita-jita mummuna duk da Nabi sallallahu alaihi wasallama akan manzon Allah. Wa hunaka ba'd tafasil anha. Ga wasu misalai. Kafin mu shiga misali na farko, zan ba da shi a takaici. Abin da ya faru a wannan tafiya da aka yi, an zo gindin rijiya, sai zama Sayyidina Umar yana da wani yaro mai ƙarfi wanda shi yake ɗebo ruwa, ana kiransa Jahajah Algifari. Akwai kuma wani da ake kiransa Sinanu bin Wabar Aljuhani. An zo ana jan ruwa, sai irin igiya ɗin nan ta makale wa guga, sai wannan ya fincika, sai wannan ya fincika. Sai shi wannan yaron Sayyidina Umar sai ya ji haushi, sai ya kantsama wancan yaron mari. Shi kuma yaron sai ya taho yana kuka, sai ya zo ya samu mai gidansa ya gaya masa yaron Sayyidina Umar ya mare shi. To sai munafukai suka samu ƙofa. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana jin wannan sai ce, to kun ga dama na gaya muku mutanen nan baƙi ne, kuka yadda kuka sauke su, kuka ba su kuɗi, kuka ba su gidaje, kuka mai da su ƴan uwanku. Yanzu gashi sun yi ƙarfi har sun fara marin ƴaƴanku. La in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz min hal azal. In mun koma Madina, mu ƴan gari masu ɗaukaka, sai mun kori baƙi. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Kar ku ƙara taimakon su. Dama kuka ba su gidaje, kuka ba su abinci, kuka ba su masauki, kuka ba su mafaka. Ya dinga ziga su, ya dinga ziga mutanen Madina akan su wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tawaye, su fatattaki sahabbai daga garin su. Saboda wannan kadiyar da ta faru na wani ya maru wani, sai ke so ya shigo da kabilanci, ya shigo da garanci, ya shigo da rigima. To dai ba su yi respond ba. To akwai wani Zaid bin Arqam, lokacin yana matashi, sahabi ne, ya ji wannan maganar, wannan zage-zagen da ya taiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kamar bai ji ba, saboda shi ba ya ɗaukan jita-jita, ya nuna kamar bai ji ba. Yaron ya tafi ya ta bakin ciki cewa ya zo ya kawo labarin gaskiya amma ba a karɓa ba. Ashe Allah zai saukar da wannan abun a cikin Alkur'ani. Sai da Umar ya fushi, ya ce, ya Rasulallah, ka bani dama in je in kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ƙyale shi, idan na kashe shi, wanda ba su san me ya faru ba daga nesa sai su dinga cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa. Kyale shi. Shine Allah ya saukar da Suratul Munafiqun. A ciki ya faɗi wannan cewa humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Yaquluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adhalla walillahi al izzatu wa lirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce su ne masu cewa kada ku ciyar, ka ku sake ba da gudunmawa ga addini, ku daina gina masallatai, ku daina gina makarantu, ku daina taimakon addini. La tunfiqu ala man inda rasulillah, duk wanda yake tare da Annabi ka ku taimake shi, hatta yanfadu, har yunwa da talauci da rashi ya sa su watse. Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskar sama da taskar ƙasa duk a hannun Allah take. To dan ka hana mutum abinci ka ɗauka shikenan kai kaɗai ne ta hanyar ka Allah zai bashi? In mutum ya rufe maka ƙofa ɗaya sai Allah ya buɗe maka dubu. La haula wala quwwata illa billah. Dama ba wani ƙarfi, ba wata dabara, sai an koma ga Allah. Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la ya'lamun. Bus sani ba. Allah ya tona musu asiri. Har ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya ce, ya Rasulallah, na ji abin da babana ya maka bayan ayoyin sun sauka. Ya ce na ji. Shi ɗansa kuma musulmin arziki ne, mutumin kirki ne, sahabi ne. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, na ji abin da babana ya maka, ban ji daɗi ba. Kuma in har za a ba da umarni a kashe shi, ni a bani umarnin. Yace domin kada wani ya kashe shi in ji haushinsa, ni a bani umarnin in je in kashe shi, domin in nuna masa san Allah da san manzansa ya fi komai a zuciyata. Allah Annabi ya ce, a'a, kwantar da hankalinka, ka je ka wa babanka biyayya.
Ba saban Allah ya sa ka ba, ka je kai masa biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe wannan wutar. Kaji shi ya huro wuta, amma kuma ga tasa ta tashi, Annabi ya kashe masa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya huro a zo a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tawaye, amma shi da ɗansa zai masa tawaye, sai manzo Allah ya hana. Yace a ka je ka bi babanka a zauna lafiya. Har ma da aka zo za a shiga Madina, ɗan ya sake tare shi. Yace ba ka ce Annabi ba zai shiga Madina ba, to shi zai shiga Madinan, kai ba za ka shiga ba sai da izininsa. Yace in ka matsa daga inda kake sai na fille maka kai, sai an je an nemo maka izini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan za ka shiga Madina. Aka je aka nemi izini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi ya shigo. Kun ga shi abin da yayi tsiya, amma an saka masa da alheri. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗanka je ka ci gaba da biyayya ga babanka. Haka ya ci gaba da masa biyayya. Ko ranar da ya rasu sai da ɗan ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa alfarma guda biyu, ya ba shi rigarsa a masa likafani, kuma ya zo ya masa sallah. Ya yi haka ne ɗan domin ko wannan sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai masa da rigarsa da za a sa masa ta zama ceto a gare shi. Sai Allah ya saukar da ya ce la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Duk da kafin saukar wannan aya Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗauko rigarsa ya baya a masa likafani, saboda riga Annabi cike take da albarka, cike take da alheri. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya masa sallah din, kuma ya je da shi aka kai shi makabarta, da shi ma aka sa shi a cikin kabari. Ko bayan an sa shi ma a cikin Musnad na Imam Muhammad, kamar yadda Ibn Kasir ka cikin Albidaya wa Nihaya, yasa aka ciro shi ya sake shafo yawun bakinsa mai albarka ya shafa masa, ko Allah zai yafe masa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga in dai za a yafe masa din, shi a yafe masa, shi duk abin da ya masa ɗin nan shi ba matsala. Allah ya ce a'a, bana yafe wa kafiri, bana yafe wa munafiki. Munafikin da ya mutu akan munafunci na aqida, Allah ba zai yafe masa ba. To shi kuma yana ciki. Yasa ya ce la taqum ala qabri wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kaka kuskura ka ƙara yi wa wani daga cikin su sallah in ya mutu har abada, kuma kaka je ka tsaya akan kabarinsa. Saboda me? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna fasikai. To kun je da kissa ta faru, shine malai yake sai kama ta a matsayin misali yadda munafikai da abu ya faru cikin al'umma sai su je su haɗa gaba tsakanin makoci da makoci, aboki da aboki, ɗa da uba. Duk wanda ka ga aikinsa shi dai ga ana gaba, shi dai ga ana ƙiyayya, shi dai ga ana faɗa, shi dai ga ana daru, ya zama kanwa uwar gami. To wannan yana da ɗabi'a ta munafunci. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaulul munafiqina la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhalla. Faɗan munafikai, idan mun koma Madina maɗaukaka za su fitar da makaskanta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-faragh min al-ghazwati muqiman ala al-muraisi'i. Bayan Annabi alaihi salatu wasallam ya ƙare yaƙin wannan gazuwa din, sai ya tsaya a wani ruwa da ake kiransa Muraisi'i. Mun dama mun ce sunan wata rijiya ce. Wa waradat waridatun nas, sai mutane masu ɗiban ruwa suka je suna ɗiban ruwa a wannan rijiya. Wa ma Umar bin Khattab ajirun, Sayyidina Umar yana da wani ɗan ƙodago, wani yaransa mai masa hidima. Yuqalu lahu Jahajahul Gifari, sunansa Jahaja. In za ka sa wa ɗanka Jahaja, ka ji sunan wani Jahaja, Jah Ja Jahajahu. Wannan suna ya wahala faɗa, zai mutum bai koshi ba, ba zai iya karanta shi ba, zai iya faɗarsa sau biyar ba. Ka gani? Da haka ba sai ka sa ɗanka ba. Algifari, mutumin Gifar ne. Fas da hama, sai suka samu turmutsitsi da cikowa. Huwa wa Sinanu bin Wabar Aljuhani, da shi da wanda ake kiransa Sinanu bin Wabar Aljuhani, alal ma, suka samu turmutsitsi wajen ɗiban ruwa. Kusan da lokacin da ake wahalar ruwa haka ake shan wahala, ana yan garuwa lokacin. In aka kawo ruwa ita kokawa wanda zai karɓa. Sai lokacin da ake garuwa ke ɗauko ruwa a kafaɗa. Mutum wani mai, akwai mai garwa biyu, akwai mai garwa huɗu, Har mai garwa takwas na sani, wani ƙaƙƙarfan ɗan garuwa unguwanmu, nan garwa huɗu, nan garwa huɗu, haka zai ɗora su akan kafaɗar sai taho. Malam, yanzu fa kukan daɗi ake. A kawo ruwan nan da asuba, su ɗauko ruwan nan a zo a dinga shiga gida ana juyewa a tukunya. Irin abin nan garwa ɗin nan da ake kawo mai a cikinta. Eh, irin ta ce ake buga katako, a buga kusa kusa a nan a sa katako, ita ce ake ɗauka garwa garwa. Sai a yi igiya, eh, a yi katako, a yi masa maɗauri, a ɗora a kafaɗa a taho da ruwa haka. Haka ake ɗaukan 'yan garuwa. Eh, mata su ne suke ɗauko ɗaya ko? To saboda haka an san dama lokacin da ba ruwa ana kokawa, in an kawo ruwan nan unguwa kaga an fito ana kokawa, kowa yana so ya ɗibi na sha, ya je ya ɗibi na girki, ya je ya alwala ya wanka. Kaga yara busu busu ba samu ruwan da za a yi musu wanka ba, sai an maka wanka sau ɗaya sai wani satin sai dai ka sha ko ku tafi wanka ku diddifi. Faƙatatala, da haka sai suka kama rigima da faɗa irin na matasa. Fasarakal Juhani, sai shi wannan Juhani ɗin wato ya ƙwalla ihu, ya ma'asharal ansar, ita ina dangi na mutanen Madina, wato yana neman taimako kenan. Wasu raka Jahaja, ya ma'asharal muhajirin, ina dangi na muhajirin. Kun ga kenan an raba kan al'umma, dama muhajiruna ne da ansar, muhajiruna baki, ansar yan gari. Haka ake zaune a musulunci. Waɗannan sun yi hijira saboda Allah, sun ban nasu saboda Allah, wannan sun ba da nasu saboda Allah. Kowa ya ci jarabawa. Ka bar gidanka saboda Allah jarabawa ce, kai kuma ka ba da gidanka saboda Allah jarabawa ce. Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wanda aka fidda su daga gidajensu aka ƙwace musu dukiya don suna neman yarda Allah. To sai kowa ya kira danginsa, ina dangina, ina dangina. Kamar yadda za ka samu su shaidanu suna nan sun buɗe a social media, suna ƙoƙarin sai sun ruguza wannan doguwar alaƙa tsakanin Hausa da Fulani. Wai suna cewa su tsantsan Hausawa ne, ba su ma san kalman Hausa mai take nufi ba. Tsantsan Hausawa na ina? Ina ne ainihin mazaunin Bahaushe? Ina wani guri ne? Wato wasu Hausawa ne suna kira da a yaƙi Fulani. To ya za a yi yaƙin? A ina za a yi? Tsakanin Hausa da Fulani an riga an haɗe, an murɗe, an lelaye, an cure, an mulmule, an haɗe. Sai ka ga mutum sai ce maka babata ba Fulatana ce, babana Bahaushe ne, ko babata ba Fulatana ne, babana ba Barbare ne, ko babana ba Fullace ne, babata Bahaushiya ce. To wa zai yaƙa a ciki, baban ko babar? Alaƙar da ta fi shekara kusan 300 ana yin tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, an yi shekaru ana alaƙa. Wannan suna kiwo, wannan suna noma. Shi sa ma ke yin ai fura, fura da nono. Ai fura da nono shine Bahaushe da Fulatani. Fura ta mai noma ce, nono na mai kiwo ne. In aka haɗa aka dama, an dame Bahaushe da Bafulatani aka rauka. Sai kawai a kawo ludayi a sha. Wannan yana kiwo, me zai kawo? Nono. Wannan yana noma, me zai kawo? Hatsi. Da hatsi yake fura, nono kuma a jikin dabba ake samu. Saboda haka fura da nono shine in kana son ka raba Bahaushe da Fulatani, sai dai ka raba fura da nono aka rama kalla. Ka ce a daina shan fura da nono. Amma fura duk Bafulace za ka gan shi da nono. Bafulatani su suke kawo nono ƙwarya ƙwarya, su kuma Hausawa su yi fura. Sai a haɗa. Sannan a miya da nama. Fulani su kawo naman da za a yi miya, Bahaushe ya kawo hatsin da za a yi tuwo. To sai dai ka raba tuwo da miya. In za ka iya raba tuwo da miya, ka ce a sha miya daban, a bar tuwo. Tuwo na Bahaushe ne, miya da nama ta Bafulatani ce, nono na Bafulatani ne, fura ta Bahaushe ce, kuma an haɗa an dama a kara makalla. Eh, kuma an sha. So da haka wannan da'awan ma ba inda za ta ma. Shi yasa ba ma wanda yake sauraron su, shirman su kawai suke ta yi.
Ba wani Bahaushe har yanzu ko mutum ɗaya ba su ziga ya faɗi wata magana a cikin ba su kaɗai ba da suke ta hayane su, sun ɗauka kowa ma mahaukaci ne irin su bayi da aikin yi. Ku fito mana ku zo ku nuna gidajenku da garinku da unguwarku, ku faɗi asalinku yadda kuka zama Hausawa. Ku gaya mana garinku da gidanku da unguwarku da danginku, ku jinin Barbushe ne. Tsafin Barbushe kan ba zai dawo ba har abada, kamar yadda Lata da Uzza da Manata ba za ta dawo ba har abada. To haka nan Barbushe ba zai dawo ba har abada. In Barbushe kuke so a yi, to ba za a dawo da Barbushe ba. In ku kuna nufin kowa ya koma garinsu, duk wani bako da ya zo wani gari ya fita ya bar ɗan gari, to kuma ba wanda zai amsa wannan a duniya. Amurka ta fi ko ina yawan baki. Waɗanda suke da ilimi mafi yawa a ƙasar Amurka 'yan China ne da 'yan Indiya. Duk waɗannan masu ƙirƙire-ƙirƙiren harkar technology za ka ga abin nan ɗinsu na jinsiyarsu 'yan ƙasar waje ne. Amurka kawai tana cin moriyarsu ne ta ba su gurin zama. Ba wata ƙasa a duniya da za ta ce iya 'yan ƙasa kaɗai, 'yan garin kaɗai, 'yan yankin kaɗai, wanda aka haifa kaɗai a gurin su kaɗai za su rayu. Ba a haka, ba a samu ci gaba. Sai kun tashi kun tafi wani guri, wani ma sai ya tashi ya taho gurinku. To shi za aka cuɗanye ƙabila ƙabila, yare yare a duniya an gano sama da 7,000. Kai browsing ka gani, sama da 7,000. Kuma an cuɗanye, yanzu duniya ta zama global village. An haɗe gaba ɗaya, an zama ɗaya. Duk abin da ake a yamma baya ɓuya, abin da ake gabas baya ɓuya, an haɗe. To kake kira zuwa ga ƙabilanci, wa zai saurare ka? In kana kira zuwa ga wata ƙabila a duniya, wa zai saurare ka? Ba wanda zai saurare ka, saboda duniya yanzu an wuce wannan jahiliyar. Dan ka zama Bahaushe ko ka zama Fulatani ko ka zama Barbare ko ka zama wata ƙabila, to sai me? Kai kaiwa kanka? Ba wanda yawa kansa. Kaddara ce daga Allah ya mu kawai, wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu munana, wasu kyawawa, wasu maza, wasu mata, wasu ƙabilu daban-daban. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Lita'arafu, ba litanaza'u aw litaqatilu ba, a'a, lita'arafu, ma'arifa, dan a san me gare ka, ni me gare ni, me kake da shi na ci gaba, me nake da shi na ci gaba, me za ka kawo, me zan kawo, a ina za mu amfani juna, a ina za ka amfane ni amfane ka, me ka zo da shi na wayewa da zan ɗiba, me na zo da shi na wayewa da za ka ɗiba. Haka ake rayuwa. Saboda haka kun ga wannan ashe aƙida ce ta munafukai da suka ce wai a kori wai mutanen Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurinsu a Madina wai bako ne. Kaku wanda zai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Usman da Ali da Talha da Zubair da Abu Ubaida bin Jarrah da Abdurrahman da Sa'ad da Sa'idu, ya ce wa waɗannan baƙi ne a kore su. Wai duk waɗannan manyan sabon al'ashatu bashiru bil janna ba wanda aka haifa a Madina. Wai mamaya suka yi, zuwa suka yi suka mamaye gari. Kun ga ashe aƙida ce ta munafukai masu su haddasa husuma, su haddasa fitina, su kawo rikici, su kuma suna can daga waje kuma su haɗa wani faɗa. An waye yanzu ba da zaka ka in ka isa zo ka kama ofis a cikin gari ka zauna, kai bana, kai rijista, ka kira mutane. Amma ka shiga intanet, ka shiga ɗaki ka ɓuya kana turo saƙo, mahaukata ne mutane. Sai mutum ya bar kasuwancinsa, ya bar sana'arsa, ya bar addininsa, ya zo ya zama ɗan ƙungiyarka mai kira zuwa ga ƙabilanci. A duk duniya ina ake zuwa ga wata ƙabila? Ku gaya min, a duk duniya waye kira zuwa ga wata ƙabila guda ɗaya ya nasara? Ya ce a ware wata ƙabila daban kuma duniya ta goya masa baya kuma har ya nasara. Waye shi a duniya ya zo da wannan da'awar ya yi nasara? Babu shi. Duk duniya an daina wannan shirma. Saboda haka wannan abin kun ga ashe ga inda ya faro nan. Jahaja Algifari da Sinan bin Wabar Aljuhani su suka fara rigima, kowa ya kirawo. Kamar yanzu ne a faɗa da Bahaushe Fulatani, sai Bahaushe ya koma gefe ce ina Hausawa, wani kuma ya ce ina Fulani. Shine fa irin wannan ne fa. Faqalu sallallahu alaihi wasallam abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Annabi alaihi ya ce kuma za ku koma zamanin jahiliya, gani ina tsakaninku, ina nan a fara kabilanci.
Ƙabilancin da aka zo aka hana kuma da raina ina tsakaninku ku kira zuwa ga ƙabila. Da uha fa innaha mumtina, ku watsar da ita, abu ne mai wari, abu ne mara kyau. Ka kira zuwa ga inna akramakum inda Allah atqakum. Kawai in ka yadda da Allah, kai musulmi ne, kai dan uwa ne kawai. Innamal mu'minuna ikhwatun fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Haka shi yasa an ka je London sai ka tarar da Bahaushe da Bahaushiya a London suna yin tuwon miya da tuwon dawa da miyar kuka. Hausawa ne kuma masu 'yan London. To London ma ba su kira zuwa ga kabilanci ba, sun bar Bahaushe ya zo ya zama ɗan London. In ka je Makka za ka ga unguwar Hausawa a cikin garin Makka. In ka je Sudan za ka tarar da garuruwa ne ma na Hausawa, su ma su koro su. In ka je Amurka, Hausawa suna nan sun fi 1000, wasu sun zama likitoci, wasu injiniyoyi, wasu kaza, sun haifi 'ya'yansu a can, har ma ba sa tunanin su dawo gida dai su kawo ziyara. Shikenan kowa sai ya ce kowa ya koro wata kabila da ke garinsa, shi ma a kori nasa. Wa zai yadda da wannan da'awar a duniyan nan da aka ci gaba, aka waye, aka yi ilimi? Munafukai ne kawai suke yada irin wannan. Wa balaga zalika Abdullahi bin Ubay bin Salul fagadiba. Da wannan ya ishe ma Abdullahi dan Salul sai ya fushi, ya samu ƙofa. Wa indahu rahadun min qaumihi, akwai wata jama'a, an ce rahadun ana nufin wata jama'a. Fahum Zaid bin fihim Zaid bin Arqam gulamun hadas. A cikin su akwai Zaid bin Arqam, matashi ne, yaro ne. Wa qala aw qad fa'aluha, a har sun fara. Kaga wato ashe yana jiran ƙofa, har sun fara. Aw qad fa'aluha qad nafaruna wa kasaruna fi biladina. Dama sun zo sun yi gasa da mu, sun yawaice mu, sun cuɗanya da mu a cikin garinmu. Wallahi ma nahnu wahum illa kama qala al-awwal. Yace tsakaninmu da su kamar yadda wani mai karin magana ya ce ne, sammin kalbaka ya akulka, ka kiwata karanka ya cije ka. Kaji, ka kiwata karanka ya cije ka. Dama haka masu karin magana suka ce, yanzu mun ɗauke su baƙi, mun ba su gida, mun ba su masauki, mun haɗe da su, kuma gashi wai har sun fara marin mu. Kaga yana kira zuwa ga kabilanci. Amma wallahi la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz min hal adhalla. In Allah ya sa mun koma Madina, rantse idan muka koma Madina sai maɗaukaka, wai shine maɗaukaki ɗan gari, sai sun fitar da azalla, kaskantattu. Wai wannan magana suna gaya fa annabi ne da sahabbai. Suma aqbala alaman hadarahu, sannan ya fuskanci waɗanda suka zo gurin. Faqala lahum haza wa fa'altum bi anfusikum, yana zuga su, ku kuka jawo kanku, ku kuka jawo wa kanku. Haza ma fa'altum bi anfusikum ahalaltumuhum biladakum, ku kuka sauke su a garinku, ku kuka kawo su, ku kuka jawo ma an da ke ku kuka wa kanku. Yana zuga su irin ya cika zukatansu da fushi, su ɗau makami a fara faɗan ƙabilanci. Wa qasamtumuhum amwalakum, kuma kuka raba dukiyarku, kuka ba su rabi, kuka raba musu dukiyarku. Amma wallahi law amsaktum anhum ma bi aidikum, da za ku riƙe ku daina ba su komai, ku daina taimakon su, ku tada rigima, la tahawwalu ila ghairi darikum, da sun tashi daga nan sun koma garinsu, da sun bar garin. Fa akhbara Zaid bin Arqam ammahu bil khabar. Sai Zaid bin Arqam sai ba wa amminsa labari cewa ga fa abin da munafiki yake faɗa. Fa akhbara ammuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Umar. Sai shi ammin nasa ya zo ya ba annabi labari, lokacin kuma Umar yana gurin. Fa qala Umar mur Ubadah bin Bashir falyaqtulhu. Sai ya ce ka umarci Ubadah bin Bashir ya je ya kashe shi. Fa qala fa kaifa ya Umar idza tahaddasa an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Yace to yaya Umar ina ba da umarni aka kashe shi, za a je a ta yada jita-jita cewa ina kashe mabiyana. Kaga ashe tun a da ake yada jita-jita. To wanda yake nesa sai a tare shi a ce kai ina za ka? Yace za ni musulunta. Yace kai wallahi sai ka musulunta ka yi nisa su kashe ka. Ko ya ce a ga wani ma a musuluncin sun kashe shi.
Sai ka daɗe kana sallah, shugaban masu sallah isa a yanka ka. Kaga an yi me? An yi saddu an sabilillah. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, idan mutum bai yi musulunci irin yadda Annabi ya zo da shi ba, sai ya faɗa cikin ruɗu. Akwai abin da ya halatta ka yi shi, amma saboda wani dalili na maslaha sai ka bar shi. Zan ba da misali da abu uku bayan wannan ɗayan. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ci Maka da yaƙi, waɗannan da suka kore shi, Allah ya ba shi nasara, yasa aka tara su, ice to ku ga abin da kuka yi min, ni kuma gashi na samu nasara kan ku, me kuke ganin zan muku? Kai ka san daga nan ka san za a yi musu afuwa, domin wanda zai maka hukunci ya ce ka faɗi me kake so a yi ma, ai kaga so yake yi a shirya. Da an ya ga dama kawai sai ya ce a yi maka kaza yadda kai masa. Sai suka ce akun kharim Ibnu akhin karim, kai dan uwanmu ne mai karamci, kuma dan dan uwanmu ne mai karamci. Sai ce to ku tafi, na sake ku, na sallame ku, yadda Annabi Yusuf ya yafe wa ƴan uwansa bayan sun jefa shi a rijiya, bayan sun siyar da shi, bayan ya shiga kurkuku, bayan ya yi kaza, duk ya gama shan wahalar na, amma da suka nemi afuwa ya ce ya yafe musu. To ni ma na yafe muku. To Ka'aba sai ta zama ginin da aka yi mata akwai ɗan ragowar guri da za ku ga wata katanga a gefen Ka'aba haka, ita ma rabinta, kusan rabinta a cikin Ka'aba yake asali. Kuma da asalin Ka'aba ƙofa biyu gare ta, kuma ƙofar ƙasa ƙasa take, ba sai an sa tsani ba, zaka kowa ma zai iya shiga ya fita. To su Qurayshawa ba sa son kowa ya dinga shiga Ka'aba, su don shiga Ka'aba ya zama wani abin alfahari ne. Sai ka ji mutum ya ce na shiga Ka'aba, kaifa? Ce ni ban shiga. Ce ai baka isa ba ne, ai sai mutum ya isa ake buɗe masa Ka'aba. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zai rushe Ka'abar, ya canza mata gini irin yadda Annabi Ibrahim ya ta, mai ƙofa biyu, kuma ƙofar a ƙasa kamar ƙofar masallacin nan, ka shigo ta nan ka fita ta nan. Da haka duk Alhaji in ya je zai shiga ya fita, ba wani mai hana shi, kowa yana da yanci ya shiga Ka'aba. Amma Qurayshawa da suka zo suka yi ƙofar a sama suka kulle ta, sai in ka isa a ɗauko tsani a sa ma ka shiga. To a cikin ginin da suka yi akwai wani ɗan guntun guri da suka bari wanda shi ma yana cikin Ka'abar, amma a wajen gini ba a yi da shi ba, saboda kuɗin da aka tara ana son a gina Ka'abar bai isa ba, da haka sai suka ɗan rage ta kaɗan a waje. To wannan kaɗan ɗin na waje wanda shi ma cikin Ka'aba ne, shine yanzu inda alhazai suke shiga suke yin sallah. Duk wanda ya shiga ya sallah a nan gurin da wanda aka sa masa tsani ya shiga Ka'aba, duk sun yi sallah cikin Ka'aba, saboda can ma yankin Ka'aba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya haɗe wannan guntun, a rushe katangar ɓangaren nan, a yi gaba da ita, a shigo da wannan ɓangaren, sannan a yi mata ƙofa biyu, ƙofa kuma ta yi ƙasa, kowa ma ya zo ya shiga. Amma sai ga in yi haka yanzu nan mutane suka musulunta ba su daɗe ba, wani zai ji ba daɗi, hayaniya za ta yi yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasa wannan aikin da haka ya kamata ya yi, ya fasa shi saboda kada ya zama fitina ko abin surutu ga wasu mutane. Shi sa malamai suka ce wani abin da zaka aikata da sunan musulunci, in kaga zai kawo rudani ko ya kawo rashin fahimta ko ya kawo hayaniya ko ya kawo matsala, to kawai wannan abin ka bashi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata a nan. Sai wanda suke aikin da'awa suka san irin waɗannan. Ga abu kana ga yes yes ya halatta a musulunci, amma sai ka bashi saboda wata maslaha da ake gudu za ta faru wacce za ta iya haifar da abin da ya fi shi muni. Haka nan na biyu, alhajar al-aswad. Ai sunna ne mutum ya je ya sumbace shi, amma idan ka gana kokawa sai ka ce ka nuna shi, ka ce Allahu akbar ka wuce. Saboda in ka ce sai ka sa ƙarfi, to a nan za a dinga mutuwa. In aka ce duk alhazan nan miliyan 3 ko 4 ko 5 kowa sai ya je ya sa bakinsa ya sumbace shi, to za a samu matsala. Amma kaga yanzu kusan kowa sai dai ya nuna shi ya ce Allahu akbar ya wuce, Allahu akbar ya wuce, saboda shari'a ta baka dama maimakon ka je shi sumbatarsa sunna ce, amma mangara wannan, bige wannan, tura wannan, hankada wannan, fasa wancan baki, zubawa da wancan haƙora, duk kana wannan ne dan ka kai ga gurin. Za ka wani ƙaƙƙarfa ke sai da na je duk na bubbuge mutane, na je ai kai ko kuwa kayi laifi kai. Ce ai da na yi haka na ture wasu, na yi haka na ture wasu, na ture, na je gurin na kanka ne, na sa bakina na tsotsa, to yanzu na san na yi haji. Ya sha nono. Ce to kai Yanzu wanda ka bige, buge mutum haramun ne, zubar da jini haramun ne, mangare wani haramun ne, wannan abin ko mustahabbi ne. Yanzu aka duba alhakin wanda ka bubbuge din aka tara shi, wannan tsotsan naka ko za ka tsotsa so 1000 ba zai iya biyan alhakin mutanen da ka bubbugewa. So da haka da ka bar shi ka nuna shi kayi kabbara, daidai yake da wanda ya tsotsan. Saboda musulunci ya kawo maslaha, ba sai ka tsotsan ba saboda cunkoso. Amma kaga ba kowa sai ka je ka tsotsa, amma kaga ana kokawa sai ka wuce ka ce Allahu akbar. Sana Abdullahi dan Mas'ud, an zo aikin hajji, sai Sayyidina Umar, gashi matafiya ne dukkaninsu, sai ya sallah raka'a huɗu maimakon biyu, ya cika sallah maimakon yin ƙasar. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi. Sai wasu ɗalibai suka zo suka ce, suka gaishe da Abdullahi dan Mas'ud, ya kana gani ya mana raka'a huɗu ka bi shi? Sai ya ce yin raka'a biyu shine sunna. Suka ce to me yasa ka bi shi? Ya ce alkhilafu shar, saɓani sharri ne. Ma'ana ƙaran haƙura da wannan sunnar a samu haɗin kan musulmi da nai sunnar da yanzu da ya tada sallarsa a gefe, wasu masu neman fitina sai su yo gungu-gungu su zo su bi shi sallah. Kaga sai a dinga yin sallah biyu, ga ta Amirul Muminina, ga ta dan Masa'udu. Daga nan sai kawai a rabu, sai a fara faɗa, sai a fara musu, sai a fara jayayya akan wannan sunnar, sai aka kashe mutane. Amma da yake akwai fikihu na fahimtar rayuwa da fikihu na sanin musulunci ga Abdullahi dan Masa'udu, ya saki wannan sunnar ta yin kasaru ya cika sallah don a samu fahimtar juna da haɗin kai tsakanin musulmi. Kun ga sahabbai yadda suke kenan. To kun ga anan ma wannan munafiki da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa me? Kisa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga an kashe shi, wanda suke nesa za su ga ana kashe, ha? Ana kashe musulmi. Saboda haka su kuma sai su ja da baya su gudu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ku ƙyale shi har Allah ya kashe shi, sharrinsa ya tafi, Allah ya kashe munafincin. Saboda duk waɗannan masalih ake kiransu da'awiyya. Sai waɗanda suka yi mumarasa da aikin da'awa suke gane irin waɗannan. Amma ba ka wani sai ce aje a yi komai za ta fanjama fanjam, in ma musuluncin zai ƙare a gurinsa a yi wannan abin. Shi ko bai san musulunci maslahar wanzuwarsa ya fi wata maslaha ta ɗaiɗaiku, maslaha gamammiya ta fi maslaha keɓantacciya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fa kaifa ya Umaru idza tahaddasa nasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba la walakin azim bir rahil. Ku duba wata hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan gurin da ake zaune ake ta cece ku ce, ake ta magana, wasu na a ɗauki fansa, wasu na arama, wasu na ai kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba da izini kowa ya taso mu tafi. Aka kama tafiya, dama a can wani gari ne. Aka dinga tafiya, aka dinga tafiya, Annabi ya ce ka a tsaya. Ashe so yake kowa ya gaji, da an je kowa ba hira, kowa faɗuwa zai je ya bacci. Kun ga hikima ta kashe surutu. Sai Annabi ya ce ku tashi mu tafi. Sai aka tashi aka yi ta tafiya. An saba aka tafiya kamar ta awa 2 3 a tsaya a huta. Annabi bai ce a huta ba, ce a ci gaba da tafiya. Ce ya Rasulullah an fa gajiya, ce a dai ci gaba da tafiya. Sai dai kowa ya likis, kowa jikinsa ya likis. Sai ya ce to a tsaya a nan. Ana tsayawa kafin awa 1 sai mun shari kake ji ba surutu. Shike da kowa ya gaji, wa zai zama na hira? Eh, sai hamma sai bacci. To daga nan sai magana, sai wuta ta mutu. Kafin a shiga Madina wuta ta mutu. Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wani strategy malam. Da haka ya ce Umar azim bir rahil wa zalika fi sa'atin lam yakun yartahilu fiha. A wannan lokacin kuma da Annabi alaihi salatu wasallam ce a tashi ai tafiya, ba a lokacin da yake tafiya ba ne. Fartahalan nasu, sai jama'a suka tashi. Falaqiyahu Usaid bin Hudayr fa hayyahu, sai Usaid ya gamu da shi ya gaishe shi. Wa qala qad ruhuta fi sa'atin munkara, kai tafiya a lokacin da ba a saba ba ya Rasulullah. Fa qala lahu aw ma balagaka ma qala sahibukum, baka ji abin da wannan abokin naku ya ce ba, yuridu Ibnu Ubay. Fa qala wa ma qala? Qala za'ama annahu in raja ila al-madinati la yukhrijanna al-azm min al-azal. Ya raya cewa mun koma Madina mu baki za ku haɗu ku kore mu, ku yan gari ku yi zaman ku. Fa qala fa anta ya Rasulullah tukhrijuhu minha in shi'ta. Yace ai yanzu kai ne mai gari, kai ne zaka kore shi in kaga dama.
Wallahi huwa zalil wa anta aziz. Yace shi din da ya faɗa haka shine kaskantaccen, kai kuma da ya gaya wa haka kai ne mai buwaya, mai izza. Sun maƙala ya Rasulullah urfuq bihi. Yace ya Rasulullah, a dai ɗan ƙara bashi lokaci, a cike yake da son shugabanci, fitinan mulki ce ta ɗauke shi ya zama munafiki. Fitinan mulki, san mulki, san mulki. Kuma ana daidai za a naɗa shi mulkin, manzo Allah ya shigo Madina. Kun ji dalilin da ya sa abin ya masa ciwo da yawa. Ana taron za a naɗa shi sarki, har an yi ma tsakiya da irin hular crown ɗin nan za a ɗora masa kambin sarauta. An gama, an masa, an sa gwanaye sun yi masa kwalliya da duwatsu, da Ausu da Khazraj sun haɗu akan a naɗa shi don a samu sarki, yadda kowace ƙasa take da sarki, Madina ma a yi mata sarki. Saura kwana kaɗan a naɗa shi, sai manzo Allah ya shigo Madina. To wa zai tsaya wani abu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya kana bin wani mutum, wane shi? Sai jama'a suka watse, kowa ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi, aka bashi daga shi sai mutum ko 70 ne. Duk garin aka tafi wajen manzo Allah, da maza da mata da yara, duk aka ba Annabi, aka bashi. To wannan ciwon da ta leko ta koman nan, sai ya riƙe abin, sai ya zama ba wanda yake jin haushi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yana ga shi ne ya dakatar masa da kujerarsa ta zama sarki a Madina. To kun ji inda munafunci ya fara, inda munafunci ya fara. Shi sa har yanzu munafunci a cikin harkar mulki ya fi yawa. Har yanzu munafunci a cikin harkar mulki ya fi yawa. To kun ji, sai ce fa wallahi laqad ja'alna Allahu bika, Allah ya kawo mana kai gari, wa inna qaumahu la yunazzimuna lahu al-kharaz, mutanen sa sun fara yi masa tsakiya da za a yi masa kambun sarauta, li yutawwajuhu fa innahu yara annaka istabaltahu mulkahu, istalbaltahu mulkahu, su yana ga cewa ka ƙwace masa mulki, istalabtahu mulkahu, yana ga ka ƙwace masa mulkinsa ne, daga salbu ne ko ka ƙwace masa ko ka sunce masa mulkinsa. Gani ya kamar to in aka ƙwace masa mulki, jama'a ce suka yi masa tawaye, ba wani ne sun ce masa mulki ba. Amma ice dalilin da ya sa kenan sai an bi shi a hankali ya huce, yanzu a fusace yake, neman rigima yake yi, neman tashin hankali yake yi, tubabban sarki ne, mulki ya kare, saboda haka a cikin rigima yake. Summa mashabin nasi yawmahum zalika hatta amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga tafiya da mutane har sai da yamma ta yi. Wa lailatahum, aka kuma yi dare ana tafiya, hatta asbaha, har aka wayi gari ana tafiya. Wa sadar yawmahum zalika hatta azanahum ash-shams, kuma safan ma aka yi ta tafiya har sai da rana ta fito. Summa nazala bin nasu, sannan ya sauka. Falam yalbasu an wajadu masal ardi, kai ba su daɗe ba su kowa ya ji ƙasa. Fa waqa'u niyaman, sai aka faɗi aka yi ta bacci, barin surutu. To kun ji wannan kisa ita ce matakin farko da suka fara ɗauka munafukai da za su raunata musulunci, Allah ya kare. Amma ibn Ubay falamma alima anna Zaid bin Arqam ballaga al-khabara, shi ko da ya ji cewa ai wani yaro yana nan aka yi wannan hirar, shi ko yara ba munafunci, wani yaro ya ji ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya ji labarin ya kai wa Annabi, ja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa halafa billahi ma qultu ma qala, ya ce wallahi ban faɗa ba, wala takallamtu bihi, ban ma san da magana ba. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce suna rantsuwa, suna rantsuwa da Allah cewa su ba su faɗa ba. Allah ya ce kuma sun faɗi kalmar kafirci, kuma sun fice daga musulunci bayan da su musulmi ne, amma suna ta rantsuwa.
Asa an yakuna al-gulamu qad awhama fi hadisihi, ya ce me yiwa yaron nan kuskure yayi wajen kawo maganar nan. Walam yahfaz ma qala ar-rajul, bai haddace, bai ji abin da mutumin ya ce ba. Fasaddaqa, sai annabi ya ce to ba komai, ba komai, ai magana ta wuce, dama ba wani abu za a yi ba. Qala Zaidun fa asabani hammun lan yusibni mislahu qat. Shi ko mai labari sai shiga damuwa, domin ka kawo labarin gaskiya, wanda abin ya faru ya zo ya ce ƙarya kake masa, kuma shi babba ne, an yarda da babbansa, an ce ba komai, shi sai ya shiga damuwa. To sai Allah ya saukar da aya domin ya gasgata abin da Zaidu bin Arqam ya kawo cewa gaskiya ya faɗa. Fajalastu fi baiti, ita sai na zama na a cikin darbukata, don a nan ba a gida ba ne, cikin darbuka. Yace sai na zama na a nan, ina jin kunya in fito cikin mutane, kada a ce ni mai haddasa husuma ne, na ɗauko labarin ƙarya na kawo. Yace abin ya dame ni, ashe Allah zai wanke shi. Fa anzalallah iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Har inda Allah yake cewa humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfadu, har zuwa la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal. Fa arsala ilayya rasulullah fa qara'aha alayhi thumma qala inna Allaha qad saddaqaka. Yace kai zo, ina matashin nan, tunda dai yanzu magana ta fita daga hannunka ta koma Allah ne ya faɗe ta, wai sai ce ba haka ba ne? Sai ce zo yaro, labarin nan da ka bani, wanda aka ba da labarin akan sa ya zo ya ce ƙarya kake masa, to gashi Allah ya saukar da Qur'ani ya ce haka ne. Allah ya gasgata ka yaro, sai ka saki jikinka. Sai kuma ya fito yana jin daɗi, da ku yana ɓuya ka a kira shi mai haddasa fitina, yanzu kuma sai gashi ya fito cikin jama'a, ana kuma ta masa barka, alhamdulillah, kaga ashe gaskiya ka faɗa, gashi nan Qur'ani ma gashi har duniya ta tashi ana karanta labarin. Wa kana ibn hazal munafiq, to ɗansa bayan Allah ya saukar da aya, yanzu kan magana ai ta ƙare kuma, sai ɗansa ya zo, huwa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay, rajulan salihan min as-sahabati al-akhyar. Ɗan nasa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, yana cikin zababbun sahabbai. Fatabarra'a min abihi, ya zo ya ce ba shi ba babansa. Wa waqafa lahu ala babil Madinati, ya zo kuma ya tsaya a ƙofar Madina ya tare masa hanya. Wastalla saifahu, ya zara takobinsa. Falamma ja bin Ubay, da babansa ya zo, qala lahu wallahi la tajuzu min hauna, baka isa ka ƙetare nan ba hatta ya azana laka rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai manzo Allah ya baka izini. Fa innahu al-azizu wa anta adh-dhalilu, domin shine maɗaukaki, kai ne makaskanci. Falamma ja annabi sallallahu alaihi wasallama azina lahu, da annabi ya zo sai aka bashi izini. Fa khalla sabilahu, sai ya ƙyale shi ba dan. Wa kana qad qala Abdullah bin Abi Musa ya rasulullah in aratta qatlahu famurni bizalika. Yace ya rasulullah, in dai so kake a kashe shi, to ni ɗansa zaka sa. Fa ana wallahi ahmilu ilayka ra'sahu, in ma kansa kake so a kawo maka zan kawo maka, in ji dan. Kaga duk waɗanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya fitar da nagartattun ‘ya'ya daga zuriyarsu. Yanzu Abu Jahil, ai akwai ɗansa musulmi, wa ya san sunansa? Ikrimatu bin Abi Jahil, babban sahabi ne kuma nagartacce. Asi bin Wa'il, wanda in ya ci zalinka in ka ce masa Allah ya isa, sai ce ka bari mu je lahira, la'uta yanna malan wa walada, za a bani kuɗi a can sai in biya ka. Irin masu cin kuɗin mutane in kai magana su ce ka bari mu je lahira ma biya ka a can. To shi ya fara koyar da wani aƙida. A fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. To wannan shine Asi dan Wa'il. To shi ma yana da ɗa musulmi, sunansa Amr bin al-As, wanda aya ta sauka zarni wa man khalaqatu wahida Wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Walid bin al-Mughira, amma yana da ɗa Khalid bin Walid. Kun ga Allah kenan. Khalid bin Walid ya kira mutum ya to ga wannan shi ma shugaban munafikan, shi ma ga ɗansa Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul, ɗan musulmi uban kafiri. Dama Allah haka yake juya al'amarinsa. Shi yasa kawai ka roki Allah shari'a, ka ce ihdinas siratal mustaqim. Amma Allah baya da baya yi, sai ya uba musulmi ya ɗa kafiri, ya ɗa kafiri ya uba musulmi. Ai ga Annabi Nuhu da ɗansa, ga Annabi Ibrahim da babansa, ko ga Asiya da mijinta Fir'auna, ga Annabi Nuhu da Annabi Lutu da matansu da basu yi imani ba. Wannan ya ishi mutum misali. Gashi kuma a ƙararracin Alƙur'ani. To nan shine ƙarshen darasi. Za mu gane sai hadisul ifk, saboda wata kissa ce za a shiga sabuwa, ita kuma sunanta hadisul ifki. Nan za ku ji yadda munafukai suka so su shiga gidan manzon Allah su haddasa fitina, suka jefa zargi akan matarsa Nana Aisha. Nan ma sai da Allah ya saukar da Qur'ani ayoyi guda 10 a cikin Suratul Nur, Allah ya warware matsalar. Suka zargi mata Annabi sallallahu alaihi wasallama da alfasha. Za ku ji yadda aka yi aka rora abu. So munafukai tun farkon musulunci suke cutar da shi. Kun ga a can sun so su haddasa fitina tsakanin sahabbai, da Allah ya toshe wancan, sai kuma suka fada gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan. Akwai lokacin da aka samo ganima, sai aka zo wajen rabon ganima, sai aka ga wasu kayayyaki ba a gansu ba a ciki, sai suka koma gefe suna cewa to ko wasu suka ɗiba, suka fara zargin wasu sahabbai. Sai Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai kamata ba a ga abu ba a jefa zargi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gululi ya ɗauki kayan da ba nasa ba, sai ya zo da shi ranar alkiyama. Haka bai kamata a jingina wannan mummunan halin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyamati. To Allah raba mu da sharrin munafikai da munafunci. Allah tsare zuciyarmu daga fada cikin munafunci. Wannan za mu tsaya, sai mu tashi a hadisul ifk, wanda shi ma munafikai ne suka kirkira shi. Za mu ji irin walhalin da aka.